Kuma yana ɗaya daga cikin tsarin da ainihin gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, yake ƙoƙarin ganin cewa an haɓaka noma a jihar Kaduna.
A yau 11 ga watan 7 shekara ta 2024, za ku ji cewa an ƙaddamar da rabon taki da magungunan feshi ga mutum 100 a ƙaramar hukumar Ikara daga gwamnatin tarayya da sahalewar mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar haɓaka aikin gona na jihar Kaduna, wato GM Kada, Honorable Muhammad Aminu Lali. An ƙaddamar da rabon takin ne da magungunan feshin ga shugabannin akwatuna 10 da ke cikin ƙaramar hukumar ta Ikara. Masu kallon mu, in ba ku manta ba, a watan 5 da ya gabata, a ziyarar da mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, ya kawo ƙaramar hukumar Ikara domin ƙaddamar da rabon kayan noma, ya yi alkawarin cewa manoman yankin ƙaramar hukumar ta Ikara su sha kurminsu, za a ƙara kawo irin wannan tallafi a faɗin jihar Kaduna baki ɗaya a ƙoƙarin gwamnatin jiha na samar da wadataccen abinci, ba ma iya jihar Kaduna ba, har ma Najeriya baki ɗaya. Wannan aiki kuma fa yana gudana ne ƙarƙashin jajirtaccen shugaba, wato shugaban hukumar ma'aikatar noma na jihar Kaduna, wato GM Kada, Honorable Muhammad Aminu Lili. Mun samu tattaunawa da waɗanda suka amfana da wannan tagomashi. Ga dai wakilanmu na wannan tasha a wajen taron.
Allah wa barakatu.
Za mu so mu san sunanka.
A sunana Abdullahi Tukur Dan Babba Ikara.
Kana ɗaya daga cikin waɗanda za su amfana da wannan tagomashi na kayan noma ne?
Kwarai kuwa, ina ciki, don gasu ma a gabana.
So wace jam'iyya ce take ƙoƙarin raba wannan kayan noman ne?
A jam'iyya ce mai adalci, jam'iyyar APC, jam'iyyar gwamnati mai kyau wacce ta damu da talaka, jam'iyyar APC kenan.
Gaskiya ne. To wane irin kira za ka yi ga gwamnatin da ta ɗauko wannan kaya kyauta ta baka ba tare da kuɗinka ba?
Kai, ai wannan gwamnati mu dai kulle yau mun fatan mu yi mata addu'a, Ubangiji Allah ya sa ta gama lafiya. Idan ana yin huɗu so huɗu so huɗu, ta ƙara wata hudun. Mu ba ma so muke Malam Uba Sani ya sauka ba ma fa gaba ɗaya. Mu kawai ta tayi, ya ta tayi, mu haka muke so ya ci gaba da yi kawai, tunda dai ana ba mu wayannan kaya a sauƙi da sauƙi, kyauta, ba ko naira ta ko naira babu a cikin wannan kayan da muka ba karɓa.
To wane irin wato godiya za ka nuna ga shi gwamna da ya ɗauki wannan shugaban kada ya ɗauka ya ba, har kuma yake kai kayan ga inda ya kamata a ce ya je?
Wallahi tallahi mu babu abin da zamu ce da gwamna sai godiya, dan wallahi ni da ban san wata wai hukuma kada ba. Ni ban san wata hukuma kada ba. Kuma da dai nakan wuce wani guri a Kaduna, gurin ya lalace kaza, amma zuwan wannan bawan Allah Malam Muhammad Rili, GM kenan na kada, to gaskiya lamari ya farfado da gurin nan. Kuma gaskiyar lamari mai girma gwamna ya sami dan tahaliki wanda yake taimakon shi, dan sai lokaci yayi in Allah ya da zai gane cewa lallai wannan GM din fa ya taimake shi a ɓangarorin mu nan, musamman mu karkara, yadda ko da yaushe zai wahala a sati ɗaya, sati biyu ba ga wani abin alkhairi daga ofis ɗin GM ba na kada ba. To mun san cewa mai girma gwamna ne ke tarba masa, kuma ya yarda da aikinsa. Muna godiya mai girma gwamna, Allah ya saka maka da alkhairi.
To a ƙarshe za mu so a ce ka yi jan hankali ga 'yan uwanka manoma da suke samun wannan kaya kyauta, cewa ana raɗe raɗin cewa sayarwa ake yi.
A to mutum ma in ya sayar dai ya ga yanayin da ake ciki. Mai girma gwamna ya yi kira ga al'umma cewa a je a yi noma. GM ma ya tara al'umma, don duk lokacin da ya shigo gari, ya shiga garuruwa, yakan babban burin shi ya tabbatar da cewa ana noma. Kuma mun gani a ƙasa, domin a yanzu halin da ake ciki muna da tabbacin cewa jihar Kaduna sai ta zama namba ɗaya a ɓangaren noma, domin wannan kayayyaki da ake bayarwa kyauta, don an baka maganin feshi, an baka taki, kai ƙarshen ƙarshe mai girma gwamna ma fa da yiwuwar da yadda zai je ya ɗauko gona a wata jihar ya kawo al'ummar jihar Kaduna, na tabbata zai iya wannan abu nan din. Muna godiya mai girma gwamna, kuma al'umma tabbas mun tabbata cewa in ka leƙa gonakinsu, in Allah yadda wannan dama kayan ake jira, dama taki ga ruwa ya zuba, kullum sai an yi ruwa. To kuma aka ce amfani babu taki, ina magana? Balantana kuma yanzu gashi an kawo maka taki kyauta, an baka taki kyauta, yanzu sai zuwa zuba. Dan ni daga nan sai gona ta. Ni wannan ne gaskiyar magana, dama shi nake jira kayan nan, ina son kayan nan, kuma gashi an zo an bani shi kyauta. Allah saka da alkhairi mai girma gwamna.
Wato za mu so mu san sunanka.
Ni Rayyano Murtala nake.
Ko ka zo daga ina ne?
Na zo daga Saulawat.
Kana ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da wannan kaya a bisa alama, tun daga shi nan akan mashin nan.
Ai ƙwarai da gaske, mun kuma yi godiya iya matuƙa, Allah ya ƙara arziki.
Shin akwai kuɗi da ka bayar ne a baka wannan kaya ko?
Ni kaya kyauta aka bani. Kwarai da gaske.
To, wane irin godiya za ka yi ga wato gwamnatin da ta ba da wannan kaya kyauta da kuma wato shi shugaban wannan ma'aikata da in an turo saƙon yake zuwa kai tsaye zuwa ga waɗanda aka turo zuwa gare su?
Wannan gaskiya ne. Na farko dai godiyar da zan yi, babban abin da zan ce, ina mai musu fatan alkhairi, kuma Allah ya ƙara mana ci gaba gaba ɗaya mu da su, ƙwarai da gaske.
Gode, Allah saka.
Sunana Musa Isa Ikara.
Muna maka barka da zuwa.
To, na gode, barka da.
Za mu so mu ji cewa wai wannan kaya da aka baka akwai kuɗin ka ne a ciki?
Gaskiya babu kuɗi na, naira ɗaya ta babu a ciki.
Kana nufin wato wannan gwamnati ta bada wannan kaya kyauta ke?
Alhamdulillah, mun ji daɗi, gwamnati ta bamu kaya kyauta, free, naira ɗaya babu a ciki.
To, wane irin jawabin godiya za ka yi ga wannan gwamnati da ta baka wannan kaya kyauta?
A mun gode sosai gaskiya, muna kuma ƙara godiya, sannan kuma muna godiya da GM, General Manager na wannan ma'aikata, wato KADA. Muna godiya da irin abubuwan da yake, da kuma gwamna Uba Sani da federal government gabaki ɗaya.
Gaskiya ne. To, akwai mutane da suke raɗe raɗin cewa wannan kaya sayarwa kuke yi. Wanne irin kira za ka yi ga cewa wannan kaya kai za ka yi amfani?
Gaskiya wannan kaya ba sayarwa ake ba, don kusan ce na karɓi wannan kaya sau biyu kenan, kuma duka amfani nake da su. Na karɓi na noman rani, yanzu gashi Allah ya kawo mu damuna, lokacin buƙatar takin, yanzu haka daga nan gona zan wuce yanzu ba shi in Allah ya yarda.
Gaskiya ne. To, za mu so a ce ka nuna wato duk da haka goyon bayanka da farin cikinka dangane da wannan jam'iyya da ta zaɓi wannan bawan Allah har kuma take ɗaukan wannan kaya kyauta take bada.
Da alhamdulillah, gaskiya muna godiya sosai, muna farin ciki sosai, kuma muna fata Allah ya maimaita mana wannan harka, a ci gaba da yi nan gaba ma a yi abin da ya fi wannan na taimakon talakawa.
Da farko da assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Za mu so mu san sunanka.
Sunana Tasi'u Dabo, sakataren akwatuna na Ikara Ward, sannan kuma sakataren akwatuna na local government na jam'iyyar APC.
So mun ganka a wannan wato sito na KADA. Shin kana ɗaya daga cikin wanda za su amfana da wannan kaya ne?
Eh, alhamdulillah, ina ɗaya daga cikin mutanen da su amfana na wannan tallafin taki buhu 3 da maganin feshi daga gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugabancin shugaban ƙasa Asiwaju Ahmad Bola Tinubu na tsarin ainihin ciyar da ƙasa. Kuma wannan tsari ne mai kyau, kuma yana ɗaya daga cikin tsarin da ainihin gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani yake ƙoƙarin ganin cewa an haɓaka noma a jihar Kaduna. Sannan kuma da jajircewar shugaban hukumar haɓaka gona ta jihar Kaduna, wato Honorable Muhammad Aminu Rili, al'ummar Ikara Local Government a wannan kashi na farko mutum 100 sun amfana da wannan taki. Kuma alhamdulillah, mafi akasarinsu mutane ne da karkara, manoma, wanda kuma ba abin da su dogara da shi in ba noma ba. Kuma sannan bayan noma suna siyasa, kuma siyasa nan da suke yi ba wata jam'iyya da suke ba goyon baya suke mata fatan alheri in ba jam'iyyar APC ba, wacce ita ce take ƙoƙarin taɓa rayuwar talaka da kuma taimakon shi a kowane fanni na rayuwa.
So abu na ƙarshe, za mu so a ce ka yi kira ga wato al'ummar da suka sami wannan kayan noman domin yin amfani da shi kamar yadda wato wannan gwamnati ta tsara na cewa ita tana so a ce an yi amfani da shi ne domin bunƙasa noma a ƙaramar hukumar Ikara da kuma Kaduna da kuma ƙasa baki ɗaya.
To, alhamdulillahi, kamar yadda na faɗa ma a farko, shugaban hukumar haɓaka aikin gona ta jihar Kaduna Malam Muhammad Amiru Rili ba shi da wani buri da ya wuce ga cewa al'umma sun dogara da kansu ta hanyar fannin noma. Haka yasa ba dare ba rana yake aiki, tare kuma da ganin ya zaƙulo mutane da suke wurare daban-daban domin su ba da gudunmawarsu a wannan harkar noma. A shawarar da nake so in ba mutane shine jajircewar shugaban hukumar haɓaka noma ta jihar Kaduna yasa su ma dole su jajirce da wannan kaya da a basu, su dage su yi amfani da shi, su yi noma domin kuma a samu abinci. Alhamdulillah, tunda a soma aikin nan ina wurin nan, ina bibiyar yadda ayyuka suke tafiya, kuma ina kallon abubuwa. Sama da mutane 50 yanzu haka sun kusa amshi kayansu, amma ba mutum ɗaya da na ji ya ciro ₦5 ko ya ba da ₦5 da suna ya siyar da kaya. Duk wanda ya anshi kayan shi, burin shi kai shi gona. Wannan alhamdulillah abin ayaba ne, kuma ina ƙara kira ga mutane, wannan shine karo na farko da za a fara ko kuma batch A. Akwai batch B da zai taho wanda mutane sun haura 1000 da za su amfana da wannan ainihin tallafin noma na gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin jajircewar shugaban haɓaka ainihin aikin noma ta wannan hukuma da ake kira KADA, Kaduna Agricultural Development Agency, Malam Muhammad Aminu Rili.
A ƙarshe muna so ka yi jawabin godiya ga wato al'umma da suka zo domin taya ku murnar samun wannan tagomashin kayan noma, da fatan.
To alhamdulillah, a farko ina ƙara godiya ga Allah Subhanahu Ta'ala. Ina cikin wanda su amfana da wannan taki, kuma insha Allahu za mu yi amfani da shi yadda ya kamata. Sannan kuma a madadin ni kaina da shugabancin akwatuna na Ikara Local Government na jam'iyyar APC da mutanen mu su amfana da wannan taki, muna ƙara godiya kuma muna fatan alkhairi, muna kuma fatan nasara da kuma ɗaukaka ga ainihin Malam Muhammad Aminu Rili, shugaban hukumar haɓaka gona aikin gona ta jihar Kaduna, da kuma gwamna Malam Uba Sani da shugaban ƙasa Asiwaju Ahmad Bola Tinubu. Allah ya ba su ikon sauke nauyin da ke kansu.
Mun gode, sakatare, Allah ya saka da.
Amin, na gode.
Mu muna murna da aka ba wannan dan uwan namu Mahmud Rili wannan aikin, kuma yana kawowa yadda ya kamata, ana bayawa a daidai kankari lokacin da jama'a suke amfana kuma suke buƙatar wannan taki.
Gaskiya.
Muna godiya game da wannan abun da Uba Sani.
To ga shi mutane suna ta raɗe raɗin cewa wannan kaya sayarwa kuke yi idan kun samu. Wane irin kira za ka yi ga al'ummar da suke samun wannan kaya domin kada sai su dinga amfani da shi?
Eh to jama'a, assalamu alaikum. Ina roƙon mutanenmu talakawa, idan ba ku wannan kaya ba cewa ku sayar ba, ku amfana, ku je gona ku zuba shi a gona. In ba ku noma, ku ba iyayenku, za su amfani da shi. Nan gaba kaɗan za ku amfana da abin da ku bayar. Amma kuɗin an baka yau, gobe su iya ƙarewa. Shi gwamna ba haka ce ba, a nemi abinci saboda yanayi zai iya faruwa nan gaba kaɗan. Ba za ta yi a gaba, amma an riga an taimake ka yanzu, kadda ka baka zo kana zaga mana gwamnati, alhanin mun baka taki, mun baka maganin feshi, an baka komai da komai, ka zo ka siyar, ka kashe kuɗin tun daga damuna, rani i baka da ko sisi, ba abinci a gida, ka zo kana zaga mana gwamnati. To sai mun yi hisabi da kai ma ko alhera.
To muna godiya dangane da lokaci da ka ba mu na wato muka zanta da kai. Muna godiya, Allah saka da kai.
Na gode, Allah zumunci.
Yanka.
Ni shugaban akwati ne a mazaɓar Aucan.
A mazaɓa Aucan? To muna maka barka da zuwa. Kana ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da wannan tagomashin kayan noma ne?
Eh, haka yake gaskiya. Na amfana taki buhu 3 da maganin feshi guda huɗu.
To wani irin kira za ka yi ga gwamnatin da ta ba da wannan kaya kyauta ba tare da kuɗi ba?
Kira da zan yi ga ita, da farko dai muna godiya, sannan kuma ta ci gaba da yi har 'yan baya kowa ya samu kamar yadda muka samu. Ya zama taki ba ya dinga siya ba, saboda manoma suna fama da siyan taki, amma yanzu ga mun samu sauƙi. To so in so samu ne 'yan baya ma su samu kamar yadda aka ba mu a matsayin mu na shugaban akwatuna, to a ba 'yan akwatunan su ma. Wannan fatan muke ma gwamnati ta yi.
To wani irin godiya za ka ma ga shi shugaban wannan ma'aikata wanda yake isar da saƙo zuwa ga mutanen da aka ce ya ba mu?
Eh, gaskiya ne, muna godiya a gare shi mara adadi. Allah ya sa kama da alkhairi, Allah ya ba shi ladan abin da ya yi. Wannan shine.
Muna godiya, Allah ya